Irin na salon maganar ɗan Hausa da yakan ce ana ruwa zai ci makaɗi kuna ganga za ta jike. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta kirawo zaman gaggawa domin tattaunawa akan ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi da a ciki aka ce akwai kuɗin sayen sabbin jiragen sama na fadar shugaban ƙasa duk da talakawa suna jin yunwa.
Domin ƙasar nan maimakon a ce tana yin gaba-gaba, yanzu ribas take.
Motsi wai Bahaushe ya ce ya fi laɓewa. Wakilin Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattijai, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya ce za su saka kafar wando ɗaya da duk wani wakili da yake ƙoƙarin samar da dokar da za ta kafa hukumar kula da masarautun gargajiya a Najeriya.
Gaskiya wannan mafarki ne, ko rashin wayo ne, hauka ne. Duk abin da za a yi, mu za mu yi ƙoƙari wanga abin bai kai ko ina ba, ba zai je ko ina ba kuma.
Munafici da ƙyashi da baƙin ciki da haɗa faɗa shi kawo wannan.
Wannan ba daidai ba ne, wannan ci baya ne, ƙauyanci ne. Jam'iyyar PDP ba za ka taɓa ganin irin wannan baragadar a tare da ita ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A kullum dai labari da ya fi yawo a zukata ko bakunan al'ummar wasu daga cikin talakawan Najeriya shine halin matsin tattalin arziki da ake ciki, kama daga kan aljihun jama'ar da ke fafutukar abin da za su ci su rayu yau da kullum zuwa ga gwamnati da ita ma take ta tsaka da kokawa cewar tattalin arzikin ya fada yanayi na mashashara, har ma take roƙon talakawa da su ci gaba da yin sadaukarwa har zuwa lokacin da za a fita daga cikin wannan mummunan yanayi. Kafin kaiwa ga wannan mataki, wasu daga cikin mutanen ƙasa, musamman ma daga jam'iyya mai mulki, suna ci gaba da ankarar da shugabanni nauyin da yake kansu na sauke haƙƙin talaka, musamman ganin cewa shine yake yin ruwa da tsaki wajen ba su ƙuri'a har su kai ga waɗannan gurabe na shugabancin al'umma. Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa cikin jam'iyyar ta APC, ya ce ba za su gajiya wajen kira ga shugabanninsu domin su waiwayi talaka ba.
Domin lokacin zaɓe, lokacin mai duk talakawan nan su suke shan wahala. Sannan kuma za ka ga sauran mafi yawancin jihohin da muke da su a tarayyar Najeriya, ba kaman arewacin Najeriya, gwamnonin sun kashe ilimin jihohinsu. Ilimi a mafi yawancin jihohi a tarayyar Najeriya, ko in ce arewacin Najeriya, sun ɗauko mutuwa, wasu ma sun mutu murmus. Sannan kuma abin mamaki, a wannan gwamnatin tamu ta jam'iyyar APC sai aka zo aka ce ma za a ba da bashin ilimi. To ai ya kamata a ce an sassautawa, an rage farashin da ake da su yanzu. Yanzu dubi yawaitan buɗe jami'o'i masu zaman kansu. To yanzu da ake irin wannan, 'ya'yan talakawa yau za su samu su je makaranta? Saboda haka yanzu ake samun ƙarancin 'ya'yan talakawa suna zuwa makarantu. Ya kamata a tsaya a duba al'amarin nan. Kuma ma'aikata da suke barin tarayyar Najeriya su ma muna kira ga sanatocinmu da shugaban ƙasa a tsaya a duba wannan al'amari. Wannan al'amari ba zai haifa mana da ɗa mai ido ba. A tsaya a duba inda za a ceto ƙasar nan daga baya-baya da take yi. Domin ƙasar nan maimakon a ce tana yin gaba-gaba, yanzu ribas take yi. To ya kamata a fidda ita daga ribas, a ce kamfaninnika suna gudu suna komawa maƙotanmu, maimakon mu ne uwa a tarayyar Najeriya, a ce an gudo daga wasu wurare an dawo mu. Daga lokacin Muhammadu Buhari ya fita ya fi a ƙirga akan za a kawo ma'aikatu, masana'anta tarayyar Najeriya, amma a ce babu kamfaninnikan da suka taho sababbi, sai dai wanda muke da su muna rasa su. To ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba ta yi maganin wannan abin da yake faruwa a yanzu.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu a Najeriya. Ana tsaka da wannan koke ne kuma sai Majalisar Dattijan Najeriya ta kirawo taron zama na gaggawa tsakanin wakilanta domin a dawo a tattauna game da ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗin shekarar 2024 da fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta aike musu, wanda a ciki rahotanni suka ce akwai kuɗin da za a sayi sabbin jiragen sama ga shugaban ƙasa da mataimakinsa domin dai ci gaba da zirga-zirga ta yi wa ƙasa hidima. Tun a makon jiya ne dai dukkanin tagwayen majalisun dokokin ƙasar nan biyu suka fara hutu, kuma suka ce za su dawo ne ranar 2 ga sabon wata na Yuli. To amma cikin wata sanarwa daga shugaban kwamitin hulɗa da jama'a da harkokin yaɗa labarai na Majalisar Dattijan Najeriya, wato Sanata Yemi Adaramodu, Dole a wannan gaba majalisar ta dawo a wannan Alhamis ta zauna domin warware wasu manyan lamuran mulkin ƙasa, ciki kuma har da zancen wannan ƙwarya-ƙwaryen kasafi. Wata majiya mai tushe da ta buƙaci shirin Baje Haja ya saka yi suna ta ce kawunan wakilan majalisar ya rabu dangane da batun amincewa ko akasinta kan sayo waɗannan sabbin jirage, wadda idan ba a manta ba a 'yan kwanakin baya ma an rawaito shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio yana cewa sun san cewa talakawa suna jin yunwa, amma a sani dole ne fa su amincewa shugaban ƙasar akan wannan buƙata domin muhimmancinsa ya fi na duk wani ɗan Najeriya. Ko da yake dai cikin wani martani daga mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Jackson Udom, shugaban majalisar ya musanta wancan zance, yana mai fayyace cewa shi fa babu inda ya faɗi wannan magana. Hasali ma ƙirƙirarren labari ne daga ƙwararru a yaɗa farfaganda, wanda ita majalisa ta mayar da hankali ne ga muhimman ƙudurorin shugaban ƙasa na ciyar da Najeriya gaba domin ganin an samu nasarar aiwatar da su. Wanda da kalaman nasa ne za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano cikin wani batu mai alaƙa da ayyukan su wakilan majalisar, wadda idan ba a manta ba a kwanakin nan aka fara raɗe raɗin cewa wasu wakilan majalisar dokoki ta ƙasa, cikin su kuwa har da na jam'iyyar NNPP ɗin a Kano, sun fara yunkurin haɗa gwiwa da ɓangaren zartarwa, wato fadar shugaban ƙasa, domin ganin an samar da wani ƙudurin doka da zai kafa wata hukuma wadda za ta kula da lamuran masarautun gargajiya a Najeriya. Cikin wakilan da aka zayyano sunayensu akwai wakilin na Kano ta Kudu Kawu Sumaila da wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, sai kuma mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin, da shi kansa shugaba Akpabio, da kuma wakilan tarayya duka na APC irin su Abba Bichi da Alhassan Ado Doguwa. Wannan yunkuri dai, kamar yadda masu hasashe ke faɗe, idan ya tabbata zai samar da wata hukuma wacce za ta riƙa jibantar lamarin harkokin masarautun gargajiya a Najeriya baki ɗaya, tare da kange su daga kutsen gwamnoni, kamar dai yadda ake gani yanzu haka a jihohin Kano da Sokoto. Duk da yake dai cikin waɗannan wakilai da aka zayyano har yanzu babu wanda ya tabbatar da wannan shiri, amma dai ta ƙarƙashin ƙasa akwai waɗanda suka buƙaci a ɓoye sunansu da suka ce ko da babu shirin a ƙasa, sun gamsu shiri ne mai kyau wanda zai kawo zaman lafiya da ci gaban ƙasa tsakanin talakawa da shugabanni cikin alaƙarsu da masarautun gargajiya a kowane ɓangare. To amma a cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da aka yi da sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga, wacce ta karaɗe shafukan sada zumunta, mun ji shi yana faɗin cewa irin gani-ganin da ake wa jam'iyyar NNPP, sun san komai ma mai iya faruwa ne, amma fa a sani ba za su ci gaba da yin alkunya ana maishe su sa karkaru ba.
Ba abin da zai iya faruwa ba, saboda yadda aka sa mu a gaba, aka sa Kano da gwamnatin Kano a gaba a Najeriya, suna ganin komai zai iya faruwa. Bil din kuma na ji an ce an kawo sunan waɗansu 'yan majalisa da 'yan sanatoci da suke Kano da suke da hannu a kai. To gaskiya wannan mafarki ne, rashin wayo ne, hauka ne. Duk abin da za a yi a zo a yi abin ba zai kai ko ina ba, saboda harkar nan ta masarautu magana ce ta constitution, kuma constitution ɗinnan da masarautar nan ba Kano kaɗai muke da masarauta, wajen Najeriya akwai. Kuma ba masarauta kawai, ba Kano kawai muke ganin girman sarakanmu ba, ko ina ma suna gani. Mu za mu yi ƙoƙari wanga abin bai kai ko ina ba, ba zai je ko ina ba, kuma ba za mu bari a riƙa jan mu da abu girgingine ba, kamar ba mu san abin da muke ba. Akwai abin da muke alkunya, akwai abin da kuma ba za su duk abin da zai zama sai ya zama ba za ta yi ba mu bari ba. In dai gaske ne wannan, kuma an mana fito na fito kenan, kuma aka mana fito na fito, kuma za mu yi fito na fito. Amma akwai gaske labarin, to ba inda za shi, saboda abu ne da sai an kawo majalisa da ta tarayya da ta jiha. Duk na ji an fito wayansu 'yan majalisar jiha da Kano din an ce da hannunsu, to baya da za su yi da 'yan majalisar Najeriya. Kuma abu ne da in an yi bayan majalisa sai ta yadda, sai an kai majalisun jihohi, sai kuma an yi public hearing, tunda sai an gyara constitution na ƙasa kafin a kawo wannan abun. In kuma su yi wata hukuma ce ma, to in Allah ya mu harbi jirgin ba zai yiwu ba, ba ta yiwu ba in Allah ya yarda. Amma wani labari da na ji wai an kirawo majalisa da gaggawa, wai za a zo a supplementary budget don a sayo shugaban kasa jirgin sama da kuma yansu abubuwa. Wannan abu abun takaici ne gaskiya fi sabilillahi. Zan so a ce ina nan da an ji mu kayan san da an taba mu. Wannan abu da ake an taba mu da an ji mu, ba za mu yadda da irin wannan abin faruwa kowane lokaci ba. Muna alkunya, mun san cewa mu minority ne, sai abin da suke so su yi su majority, amma duk da haka za mu faɗa da harshen da duk mai hankali, duk mai kunya, duk mai tsoron gobe, dole in ma ya busa to zai hura.
Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan, wakilin Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattijan Najeriya. To amma kamar yadda kuka ji yana faɗin shi ma baya gari kuma raɗe-raɗi yake ji na wannan zance, wanda dalilin irin lafazin da ya yi amfani da shi akan waɗanda aka ambata cikin wancan jadawali. Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya magantu domin dai yin warwara kan waɗancan kalamai na sanatan na Kano ta Tsakiya.
Alhamdulillah, na farko dai kamar yadda kace an zayyana sunayenmu, nema na gani a social media, kuma kamar yadda na san aikin majalisa, yawanci ba a social media ake yin sa ba, a zauren majalisa ake yi. Idan dan majalisa ko 'yan majalisa suna da wani kuduri ko wata doka da suke so za su gabatar, to suna rubuta shugaban majalisa ne, kuma a zo a sako ta a cikin order paper, wato takardar take kunshe da irin aikace-aikacen da mun sa za ta yi a wannan rana, a karanta shi ko a ba dan majalisa dama idan kuduri ne ya gabatar, idan doka ce kuma ya nemi a yi, a sa shi a kawo majalisa, to clerk ya mata karatu na ɗaya. To kuma kamar yadda ka faɗa, duk wannan labari labari ne wadda nema nake ji nake gani, kuma amma dai ba daga daurin majalisa labari ya taso ba. Kuma na yi mamaki da aka ce ma shi Sanata Rufa'i Sani Hanga har ya yi jawabi ko kuma ya yi wani tsokaci akan wannan al'amari, wadda yake abin da na ɗauka shi su ne iyayen majalisar nan, domin ina ɗaya daga cikin shugaba a majalisa a yanzu, musamman ta dattawa, kuma na tabbatar da cewa ya san yadda ake gabatar da abubuwa na yin doka ko na yin ƙuduri a cikin dauran majalisa. To bana zaton shi ma wannan magana za ta iya fitowa daga bakinsa, kuma ina ganin dai kamar ko jona masa aka yi, amma na tabbatar duk wanda ya san yadda majalisa take aiki, kusan yawanci ba haka ake tsintarsa kawai a social media ba.
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a Majalisar Tarayya. Wannan takaddama dai a kullum ƙara ɗaukar sabon salo take yi, wadda kamar yadda bayanai suka nuna, ko da a cikin gida akwai waɗanda ba sa jin daɗin yadda ake tafiya idan ka cire masu goyon bayan a dawo da tsohon sarki saboda su ma wasu dalilai na ƙashin kansu da suka shafi siyasa. To amma a ci gaban tattaunawar da muka fara kawo muku da shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB, wato Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago, mun ji gabar da yake fayyace dalilinsa na cewa su kansu waɗannan sarakuna da aka ƙirƙiro ba su gamsu cewa su sarakunan ne na hakika ba.
A lissafe suke. Usman Dan Fodiyo, duk wanda kai za ka tutar wannan ana kaɗawa, wata baka ce, wata ja ce, wata bulu ce. To su tasu wata iri ce? Tasu ta gidan bawa ce, tana nan kuma wani tana da daraja mai kima ce, ta fi wadda Ganduje ba su. Al'umma ba su karɓa ba.
Al'ummar yankunan ba su
karɓa ba. Dauki misali Gezawa. Kai ka san mutumin da ke bin sarkin Kano, ashe ya koma Gaya, sai ya zo shigo ta cikin Kano, ya bi ta Nasarawa ta Mariri tafi Gaya, ka san an zalunce shi. Dauki Minjibir, ɗauki Dan Batta, ɗauki Dawakin Tofa, garin su ma Madawakin Kano. Kowa ya san sarauta gidan Madawakin Kano, ya san sarauta gidan Makaman Kano, ya san sarauta gidan sarkin Dawaki Batuta, ya san sarautar sarkin Ban Kano. Ashe duk waɗannan mutane an kirkiro wani abin da ba akwai mai shekara 50 sarkin Ban Kano, Allah gafarta masa, shekararsa 50 da wajen biyar sarauta a matsayin sarkin Ban Kano. Ya za ka ɗauke shi kai shi local gama ɗin da wannan gurin dama ana samun ɗan sarki da ya zo a sarkin Kano a Bichi, ko a ce Shiroman Kano ne shi, ko Galadiman Kano ne aka yi can. To idan da ta faɗo sarautar Kano ta faɗo, sai a ce a ɗauko Ciroman Kano daga Bichi a masa sarki, ko a ɗauko Galadiman Kano daga Bichi, an shayi.
Wai abin da nake cewa, tunda har wasu daga cikin al'ummar yankunan sun yarda cewar shi wannan abu da aka yi ci gaba ne a gurin su, sabon gwamnati da ta zo baka jin da kamata yi kawai ta haƙura, wata waɗanda suka shiga siyasa a ce ita ma ta canja sun?
Da local government ɗaya ban musu ko yadda suke, misali kana Rano, Bunkure, Kibiya, Albasu, Ajingi, Gaya, da haka yayi dama an san haka suke. Ba mai daraja ta in ma mai daraja ta dole ba su sai ba su, an yadda wannan misali. Amma ba yanda za ka ɗauki Warawa, ka ɗauki Dawakin Kudu, wanda ɗan sarki ne ke riƙe, ɗan sarkin Kano cikakke, kuma da nan yaƙi aka yaƙe su, suka yi mabaya'a, suka bi, suka yarda cewa za su a basu su zauna a matsayin ansa sunan wannan matsayin hakimai, aka yi da aka basu, an yaƙi aka yi. Bayan da za ka ci mutum da yaƙi kuma a ce ka zo darajar kuɗi da kai da shi, ba a yin haka.
To ka yarda yanzu illar siyasar kenan da ta kutse a cikin gidan sarauta?
A ba illar siyasa ba ce ba, muna fushi da ƙyashi da baƙin ciki da haɗa faɗa shi ka wannan. Ba illar siyasa ba ce.
Waye wannan din?
Wanda suka yi, domin akwai abin da ya fi wannan. Idan har mutum ba zai kwata zaɓe ba a Kano, an yi zaɓen gwamnati ba su kwata ba, an je kotu ba su kwata ba, to idan ka zo kana rigima akan sarki, me zai maka?
Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago kenan, guda cikin jami'an gwamnatin NNPP a jihar Kano. Hallau dai cikin masu kalubalantar gwamnatin Kwankwasiyyar akwai daga cikin jam'iyyar PDP, wadda ko a yau Awwal Waro Mai Zane ya sake leƙowa yana faɗin tsarin da gwamnatin ke tafiya a kansa Ya saba da siyasar mutuntaka da ciyar da jama'a gaba.
Dukkanin rigingimin da zaka ji suna yi, wallahi suna yi ne a kan rashin manufa, a kan rashin dacewa, kuma ba sa yin nasara. A baya kar ku manta, su ne rigima da malamai, sun yi rigima da dattijai, sun yi rigima da 'yan siyasa, sun yi rigima da sarakunan mu a yanzu haka ake ciki, sun yi rigima da alƙalai, sun yi rigima da jami'an tsaro, sun yi rigima da lauyoyi, sun yi rigima da junansu a kan kansu ma rigima suke da kansu, rigima da 'yan kasuwa. A yanzu duk abin da ka sani ana yi a siyasance a nan jihar Kano, mu ne koma baya. Yanzu an ɗauki wata baiwa Allah a hoto an tura a Lagos, wai an tafi har gwamnati ta tura jami'in gwamnati ya tafi har Lagos, wai zai biya mata kuɗin haya. Kuma ana fakewa da wannan abin domin a ci mutuncin waliyan Allah waɗanda sun yi abin alkhairi kuma akan tafarkin alkhairi suka koma ga Allah. Wannan ba daidai ba ne, wannan ci baya ne, ƙauyanci ne. Mu a jihar Kano ya kamata a ce ba irin wannan siyasar muke yi ba. Wannan ita ce ta sa a yanzu haka muke jam'iyyar PDP, muke kuma karawa da kan al'umma cewar jam'iyyar PDP ba za ka taɓa ganin irin wannan baragadar a tare da ita ba, domin mutane ne masu mutunci, mutane ne masu daraja, mutane ne 'yan asali, mutane ne da kishi da ƙaunar al'umma ne a zuciyarsu, ba wai mutanen da suke da gilli, mutanen da ba su da buri irin su ga sun wulaƙanta mutumin da in dai ba a tare yake da su ba, to duk iyawarka baka iya ba, duk abin da za ka yi wallahi sunansu a banza a kansu. Da haka in Allah ya kai mu 2027 da yadda Allah, jam'iyyar PDP za ta kwaci jihar Kano, jam'iyyar PDP za ta kwaci Najeriya bijahi sai da lura.
Honorable Awwal Waro mai zane kenan, ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a jihar Kano. Hatta su ma mabiya jam'iyyar ta APC irin su Aminu Agaji Tudun Fulani suna ganin yanayin fada aka shiga a jihar Kano ya janyo talakawa suna ina ma ina ma ba rabo da gwani ba.
Yau duk inda kai 'yan jihar Kano suna ina ma ina ma jam'iyyar APC suka zaɓa. Maganin ku kenan, mun gaya muku kar ku yi masu kayan gwari gwala gwaji ne komai ya riɓe, kuka ce ba haka ba. Allahu akbar! Yau abin da ike faruwa duk ɗan Kano baya jin daɗi. Wane ya saruwa ne, wane ya soki wane. Matasa, ku hankalta, ku nutsu, ku je ku kama sana'a, ku daina wannan banga, ba abin yi bace. Muna gode wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a irin wannan rashe-rashen ya shigo Tudun Fulani yau ya yi ta'aziyya, yara cewa suke oyoyo Gawuna, manya cewa suke oyoyo Gawuna. Ka duba inda wajen ya ɗaushewa, kai ka ce gidan biki ne. Allah ya ka babban rabo, wannan rabon da izo muna jinjina maka Gawuna, Allah ya sanya alheri, Allah ya riƙa, Allah ya kawo wanda ya fi shi. Mai ban gajiya ga injiniya ambasada Abdullahi Garba Ramat wanda zai handin oba da wannan wakilin da ya kasa taɓuka komai a Ungwaggo da Minjibir. Shi ma yara cewa suke yi Ramat oyoyo Ungwaggo Minjibir da yardar Allah. Muna so mu ga 'yan Kwankwasiya bye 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 bye, duk wanda yake da wata kujera bye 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 bye, karakici abin da karakica, kun ci taliyar ƙarshe da Allah.
Matashi Aminu Agaji Tudun Fulani kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. Yanzu kuwa sai kalaman Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu, hadimin AA Zaura, wanda ya leƙo shirin Baje Haja, yana faɗin gwanin sufa ya cire tuta, kuma a jihar Kano babu ɗan siyasar da ya kai shi wajen juriyar yi wa jama'a hidima. A don haka a bayyane zaɓin yake ga talakawa su gane cewa kayan kamfani daban da na shago.
A yau AA Zaura ya kafa tarihin da babu wani ɗan siyasa a jihar Kano da yake da irin wannan tarihin na fitowa da dukiyarka ba dukiyar gwamnati ba har sama da naira miliyan 7,000 ka hidimta ma al'umma, kuma al'umman nan su ƙi zaɓar ka, kuma ka ƙi yin fushi da su, ka ci gaba da ɗawainiya da su. Ban jin a jihar Kano akwai wanda yake da irin wannan tarihin wanda ya wuce Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Sannan ba mu muka daina shirye-shirye ba, wasu da suke kallon AA Zaura ya tasirantu cikin al'umma, kuma AA Zaura yana hidimta ma al'umma a ta fannoni daban-daban, wannan suke kallon yana zame musu barazana, suka yi amfani da damar su ta madafan iko da Allah ya ba su, suka sa aka hana mu dukkanin gabatar da wasu shirye-shirye wanda ake taimaka rayuwar al'umma da shi. Ba AA Zaura ne janye ko ya ƙi yin wannan abin ba, amfani suka yi da irin damar da shi talakan ya ba su, kuma suke kallon yau AA Zaura yana hidimta ma talakan, kuma ba sa so shi talakan ya gane ma cewar mai cuta daban kuma mai shan magani daban. To so al'ummar idan Allah ya sa sun fahimta, suna jin abin da shugabanni Suke magana a gidajen rediyo. Akwai wakilin kadai ya fito a cikin wannan shiri, irin wannan shirye-shirye na siyasa, ya ce an sa masa, ya saka aiki na naira miliyan 1000, to kuma al'umma bata ga wannan miliyan 1000 ba. A daidai lokacin da shugabanni suke cewa sun yi gyaran rijiyar burtsatse kusan guda 50, kuma har al'umma ma ta ƙure su sun gaji. To kaga ina jin akwai haɗari idan muka tafi a haka.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura a jam'iyyar APC. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa jihar Jigawa da muka ji Babawo Kazaure cikin wani sabon tambihi kan batun dalilin yakar sanatan sa Babangida Walin Kazaure, cewar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To tsakanina da sanatan nan ba abin da ban yi ba, har wasu suke cewa wai yanzu ina kalubalanta shi, na manta ni na yi tallasa. To ai duk ga rikodin nan na faɗa, ni na san Wali takarda da biro ya sani, ba ɗan siyasa ba ne shi, ɗan boko ne, tsohon ma'aikacin gwamnati ne, amma duk ba a je ko ina ba. Na yi magana da Wali, "Wali, kana so in tallaka, gashi ba ɗan siyasa bai ce a shi ya yana bibiyar Malam Aminu." Na ce, "To ga littafi Wali, je ka karanta, wannan littafi ne na siyasa, akwai Malam Aminu Kano a ciki, akwai Illa Ringim, ga su ɗan Jana Haɗeja, ka kara ka tabbatar min za ka yi bibiya." Ya ce mini zai hadda. Na ce, "To ni kuma zan tallaka, da izinin Allah Wali za ka zama sanata, amma in ka sauka daga kan layi za ka yi rigima da ni." To ba a je ko ina ba, muka zo muka yi tallar Wali, Wali ya zama sanata. Hallau ba a je ko ina ba, Wali ya sauka daga layi. Ya ba zan yaƙe shi ba? Duk sanatocin nan na Najeriya, ga sanatoci nan 'yan siyasa, tafi yankin Delta, dibi James Manager, sanata ne da ya fito daga Delta South, ka je yankinsa, dibi abubuwan da ya kai, dibi kafakin arziki da ya je ya sauke, ya fitar da a'i daga rogo, ya tsamo kitse daga wuta. Amma ka ga Wali, mu zaɓen tumin dare muke. Ai ga Abdul Ningi, dibiyan da ya tahi ya bara ya tada jijiya wuyoyi akan cushe ka a cuci talakan Najeriya, amma kaga Wali ya yi. Taho jihar Kano, mu ɗauki Kawu Sumaila, ai Kawu so guda ya taɓa zuwa Senate ai. To amma dibi abin da Kawu ya yi, dibi da Kawu yake ta tiri-tiri da talakawansa, amma namu fa me yayi? Namu babu abin da ya yi.
Matashi Babawo Muhammad Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku a waɗannan shafukanmu na sada zumunta, musamman ma dai YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.